Masu bibiya da kallon mu a shafukanmu na Katsina City News da Katsina Times, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasance a shiri na musamman wanda ke tattauna al'amura da suka shafi siyasa ko kuma wasu lamura na yau da kullum. Kamar kullum, ni ne Zaharaddin Ishaq Abubakar zan gabatar tare da baƙonmu wanda yake ba bako bane ba, an saba ganin shi a wannan kafa, wato mai bawa gwamna, mai taimakawa gwamna akan kafafen sadarwa, wato Sada Sanusi Bijawa. SA, muna maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, idan kuna bibiye da mu, za mu tattauna akan abin da ya shafi a siyasa ta jihar Katsina, musamman abin da ya shafi al'amura na cece kuce akan wasu lamura da suka ake ganin abu ne na gyara ko kuma ba a fahimci abin ba yadda ya kamata daga ita gwamnatin Malam Dikko Umar Radda. So ga mu dai ga SA, muna so mu ji ta bakin shi.
Jama'a, assalamu alaikum. Duba da la'akari da wasu maganganu da wasu mutane suke ci gaba da cece kuce kan abubuwa waɗanda suka shahi al'amuran jihar Katsina, musamman al'amura waɗanda suka shahi ci gaban talakawan jihar Katsina kai tsaye. Musamman jiya na tsinkayi shi mai girma tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina a Dr. Mustapha Muhammad Inuwa a kafar sadarwa ta DCL Hausa, inda ya yi maganganu waɗanda maganganun nashi suke cike da son zuciya da son rai, da kuma wasu kuma ina ganin kila an bashi misinformation ne. A Zaharaddini, ban cika son in yi mai da martani ba ko da yaushe, to amma abin da ke jawo ra'ayina akan in zo in yi magana kan maganar da wani a lokaci da yawa shine in ga mutumin da yake son mutane su yarda da shi, mutumin da yake ƙoƙarin ya ga yarin jaye ra'ayin jama'a akan su bi abin da yake son yi, sai na ga ya zo da tsari wanda yake cike da son zuciya da son kanshi fiye da su wannan al'umma. Su wannan abun shine yake sanyawa in yi martani akan al'amurra.
To, mu je game da tun da ka kawo maganar shi tsohon sakataren gwamnati a tira da DCL ya taɓo wasu al'amura da dama, irin su abin da ya shafi kuɗaɗen ƙananan hukumomi, abin da ya shafi ita kanta wata mota da aka shi gwamnan ya hau da take bakuwa a 'yan jihar Katsina, da kuma wasu al'amura da suke dai daban-daban haka. So ban san wani ɓangare za ka taɓa ba ko kuma kake so ka ƙara haske game da maganganun da shi ya yi da.
Azhardini, a maganganun da idan ka ɗauki shi maganganun da shi mai girma tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina ya, wanda yana tabbatar maka da cewa maganganu ne waɗanda suke da son zuciya da son rai, waɗanda dukkan waɗannan abubuwan babu wanda bai ratsa daga cikinsu ba, ko babu waɗanda bai aikata su ba a lokacin da yake cikin ganiyar shan giyan mulkin shi, a lokacin da yake gudanar da harkokin mulkin shi. Bari in baka misali, ya yi magana kan an sayi mota ta 600 million, wanda kuma ni ban cika son yi magana ba kan personal life na rayuwar mutum, amma dai akan wannan maganar mota ina da tambaya ga shi mai girma tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. An yi lokacin da ya gina wannan gidan nashi wanda yake ciki, wanda a lokacin da ya gina wannan gidan, gwamnan da yake sama a lokacin da Malam Umar Musa Yar'adua baya da irin wannan gidan. Babu wani mai mukamin siyasa a jihar Katsina da ya gina irin wannan gidan nashi a kuma wurin da gidan shi yake. To tambaya ta a nan wuri ne shine, kafin ya zama sakataren gwamnatin jihar Katsina, kafin ya zama kwamishinan ilimi, kafin ya zama shugaban hukumar sufuri ta jihar Katsina, kafin ya zama shugaban riko na karamar hukumar Dan Musa, mun riga mun san haya yake yi a nan wurin Alheri Clinic. To tambayar nan wuri ne ita ce, wane gida ne gare shi wanda ya saida ya yi ciko ya saka kuɗin ya gina wancan gidan? Tambaya ta biyu gare shi shine, wani alƙali ne ya raba masa gado ya gaji wancan gidan da yake cikin shi? Tambaya ta uku, a wace kasuwa aka bar mashi shagunan da ya kasuwanci ya mallaki wancan gidan da yake ciki? Saboda haka har zahar ne kaga wannan wani abu ne wanda yake a maganganu ne nashi wanda suke Cike da sare, wanda shi a lokacin da ya mallaki wannan abu, na farko dai ko stata baya da ita wanda za a ce wannan shine mafari wanda a yana da abin da ciko ne ya yi daga kuɗaɗen da ya samu a matsayin shi na sakataren gwamnati, kama daga albashin shi, in ya cire kuɗaɗen da ya ci abinci, ya cire kuɗaɗen da ya yi hidindimun makarantar yara da sauransu, so sauran kuɗin su ne ya yi adashe ko ya ci bashin banki ko ya yi wani abu ya cika ya sayi wancan abun, baya da kuɗi daga ciki. Magana ta biyu ita ce a maganar sai kuma
magana kafin mu tsallake abin da ya shafi mallakar gida da muhalli. So kenan masu mulki suna amfani da damar su ne domin mallakar bakon abu wanda da talaka na abin
Na gaya maka ba ni son idan har shi zai samu waɗannan kuɗaɗen ya gina wancan gidan, bai kamata ya yi mamakin in wani ya yi wani abu ba wanda ya shafi abin da ake yi da kuɗi. Shi bai mu kanshi adalci ba idan har ya hito ya yi magana. Idan kasuwa ce ake a samu waɗannan kuɗaɗen, ya kamata ya gaya mu inda ya kasuwa. Idan gwamnati ake shiga a samu waɗannan kuɗaɗen, ya kamata ya hito ya mutane bayani. Idan gado ne ya ci, ya kamata ya hito ya mutane bayani. Ina son ka sani shi fa ba gwamna bai yi. Bayan ba gwamna bai yi, ina son ka sani wanda yake maganan nan akan shi, Malam Dikko Umar Radda, ina son ka sani ba wai magana a yi magana kan abin da ya shahi mota ko gida ba ko wani abu, duka ya girma waɗannan abubuwan. Saboda haka bai kamata ba ka hito ka yi waɗannan maganganun bayan kuma kai kana da abubuwan da ka aikata waɗanda suke da cike da idan aka bibi al'amuransu kan a tsaya kan wannan magana gidan taka kawai, baka da inda zaka kare kanka akan shi.
A je ga batun tsaro da abin da ya shafi ilimi, so amma mu fara taɓa ɓangaren tsaro din, wanda an san ba bako magana ba ce a gurin shi, ya sha magana kuma duk sadda zai zama maimaitawa ne. Kai kanka kana kare wannan magana din a wannan gwamnatin ta Malam Dikko Umar Radda, abin da ya shafi tsaro wanda ake ganin canji a bayyane. So ban sani ba, me kake gani ya sanya shi yake yawan wannan magana da shafi tsaro din?
Azhar Dini, shi sakataren gwamnatin jihar Katsina, tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina, bai yi ma kanshi adalci ba, ko kuma in ce ba ya yi ma kanshi adalci, ba ya yi ma al'ummar jihar Katsina adalci. Duba da la'akari da maganar tsaron nan, ya hito ya kalli al'ummar jihar Katsina ya gaya masa cewa shi bai ga abin da aka yi ba matsalar tsaro, bayan Malam Dikko Umar Radda ya yi abubuwan da shi ya kasa wanda ya kamata ya hito ya yaba ma Malam Dikko Umar Radda. Duba da la'akari da cewa na tsinkaye shi yana cewa yana yi ma mai girma gwamna text, idan shi ya ba mai girma gwamna shawarwari ya kirkiri community watch, ya kamata ya jinjina mashi kan ya ɗauki shawarar shi. Idan shi ya ba mai girma gwamna shawarwari ya so motocin patrol ga jami'an tsaro, ya kamata ya jinjina wa mai girma gwamna. Idan shi ya ba mai girma gwamna shawara ya so mashina, yake ba da kuɗaɗen dukkan wani tallafi ga jami'an tsaron nan, sannan kuma yake ɗaukar ɗawainiyar mutanen da a ainihin ibtila'in 'yan bindiga ya shafa, kama daga ɗawainiyar asibiti da kuma ɗan abin da za a je a ɗan zanna kafin a kuma koma a ci gaba da rayuwa yadda aka ci gaba. Idan har shi ya ba mai girma gwamna shawara ya yi waɗannan abubuwan, ya kamata ya yi su. Idan kuma ba shi ya ba shi shawara ba, mai girma gwamna ya zo na, ya kamata ya ji tsoron Allah. Tsoron Allah da zai ji shine an yi lokacin da shi yake jagorantar wannan ragama tsaron ta jihar Katsina. An yi lokacin da gwamnatin Malam Umaru Musa Yar'adua ta so motoci ga police station na ƙananan hukumomi 34 da ke jihar Katsina. Gwamnatin Barista Ibrahim Shehu Shema ta zo ta so. A lokacin da aka zo a gwamnatin Malam Aminu Bello Masari, aka ɗauki wuƙa da nama aka bashi. A daidai wannan lokacin kuma jihar Katsina tana fama da gagarumin matsalar tsaro, kuma wanda ya sanadiyar toya motoci da dama na jami'an tsaro da ke ƙananan hukumomi. Babu inda ya sau ko da flogi ne ga waɗannan jami'an tsaro waɗanda suke ƙananan hukumomi, wanda idan ka ɗauka irin su ba tsarin sauransu, har sai lokacin da Malam Dikko Umar ɗaya zo sannan ya samu na nasarar so motocin nan na sintiri ga waɗannan jami'an tsaro da ke wannan yanki. Kaga ko mai girma sakataren gwamnatin jihar Katsina ya hito a matsayin shi na girman shekarun shi, a matsayin shi na girman jikin shi, a matsayin shi na girman mukaman da ya riƙe, a matsayin shi na yadda yake son kuma girma a cikin tafiyar da yake cikin, wanda ana kiran shi da suna a jagora, ina ganin da yi makan shi adalci bai hito ya yi waɗannan maganganu waɗanda suke cike da son rai na maganar tsaro. Al'ummar jihar Katsina sun san yadda ya tafiyar da harkokin matsalar tsaron nan. Al'ummar jihar Katsina sun san yadda Malam Dikko Radda yake tafiyar da harkokin matsalar tsaron nan. Kada ya mance, a lokacin da yake jagoranta harkokin matsalar tsaron nan, an yi lokacin da dukkan wani shahararren Ɗan vigilante wanda yake ba da gagarumar gudunmawa wurin daƙile harkokin matsalar tsaron nan, an yi amfani da wata dama wanda an kama mutanen nan waɗanda za a tsorata su bar wannan aiki na taimako sun bari, waɗanda kuma za a kama a nemi cewa idan ba su bar wannan abin ba za a hukunta su. Wannan shine ya ba 'yan bindigan nan dama suka riƙa cin karansu ba babbaka a yankunan da suke, wanda a lokacin da Malam Dikko Umar ɗaya zo ya maido da martaba da kima ta jami'an tsaro na vigilante na sa kai, sannan kuma ya kirkiri jami'an tsaro na cikin gida mallakin jihar Katsina. Wannan ne ya ba da dama ga al'ummomin da suke waɗannan yankuna suke samun damar bayar da bayanan sirri ga jami'an tsaro domin a fatattaki waɗannan 'yan bindiga, wanda aka samu nasarar kora masu basu bayanan sirri, waɗanda suka gudu suka gudu, waɗanda aka kama aka hukunta aka hukunta su. Kuma wannan matsin lamba da suke fuskanta daga jami'an tsaro shine ya tursasa masu su zo su nemi sasanci ga al'ummomi. Saboda haka sasancin nan akwai lokacin da ya gudanar da shi, an ga irin sasancin da ya gudanar. Sasancin nan nashi da ya gudanar shine ya buɗe ƙofa ga waɗannan 'yan bindiga suka zama suna da uwa a gindin murhu, ba su taɓuwa, ba su hukuntuwa, ba mu iya hukunta su, suka zama 'yan gatan shi.
Ya sai mu je ga batun ilimi, wanda shi kan shi tsohon sakataren gwamnati ya magana da shi. Sannan kuma jiya mun ga ɓangaren abin da ya shafi ilimi mai zurfi, wato makarantar Hassan Usman, sun yi tattauna akan za su tafi yajin aiki ma idan har gwamnati ta gaza biya musu wasu bukatunsu. Me SA zai ce game da wannan zan?
To, ina son in ɗauko maganar da yi. Maganar da yi kullum ina raba shi da ya riƙa tantance maganganu, matsayin shi na mutumin da yake son ya sai da martaba shi da kima shi ga al'ummar jihar Katsina su ba shi dama ya jagorance su. Ina son ya riƙa tantance bayanai. Mutanen da ke zuwa cin tuwon dare gidan shi suna kai mashi bayanan da ba sai ya tantance su ba. Ya yi magana kan cewa wai malaman makaranta a jihar Katsina suna sayan alli domin su je su shiga aji, wanda ya ba da misali da Government College Katsina. Kuma ina son in ƙara tunatar da shi cewa mai girma tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina, wannan makaranta da kake magana akan ta, ta Government College Katsina, ina son ka sani rabi da kwatan wannan makaranta ba su amfani da alli. Waɗanda ke amfani da allin nan 'yan tsiraru ne, ba su wuce kwata ba. Saboda haka ana amfani ne da allo na zamani na maka, wanda the only son abin za a yi idan makan nan taka ruwanta ya ƙare, za ka kai a yi maka refilling. Idan aka yi maka refilling, in ma ta lalace za ka aje ta a sabunta maka wata. Kuma allin nan akwai kuɗaɗe na running cost da ake ba da, wanda na tabbata kai ma dai akwai wurin da za ka iya samun cikakken labari kusa da kai na cewa akwai tabbatuwar bayar da kuɗaɗen nan na running cost wanda ake sayan dukkan waɗannan nau'o'i.
Baka tunanin
Sannan kuma ya kamata matsayinka na wanda kai rayu bisa ga harkar ilimi, abubuwan da mai girma gwamna Malam Dikko Radda, idan har dan al'ummar jihar Katsina kake, idan ba dan ka rikita al'ummar jihar Katsina ba kake wani abu, ya kamata ka hito ka jinjina mashi, musamman kwana-kwanan nan duba da la'akari da yadda malaman makaranta suke ƙoƙarin bijire ma a kai su ƙauyuka domin su koya ma 'ya'yan 'yan uwanmu mutanen karkara. Mai girma gwamnan jihar Katsina ya ƙirƙiri package na musamman wanda za a riƙa ba su rural posting allowances ga dukkan wani malami wanda yake a makarantar da take karkara, wanda a shekara ana yin zangon karatu guda uku. Cikin zangon karatun nan guda uku da ake yi, kowane zangon karatu za a ba mutum ₦30,000. Idan ka tara za su kama ₦90,000. Mu dawo kan magana a malaman makaranta na Hassan Usman Katsina Polytechnic. Ina son ka sani tsakanin akwai ƙungiya ta, akwai tsari na malaman makaranta na jami'a da ma'aikatan jami'a, akwai tsari na makaranta ta polytechnic, akwai kuma tsari na makaranta ta College of Education. Shi aikin nan ba rana ɗaya ba ake yin shi ba gagab. A dukkan ma'aikatan jihar Katsina, gwamnatin Malam Dikko Umar ta yi nasarar yi masu ƙarin albashi na bai ɗaya, wanda daga baya aka biyo step by step ana tantancewa, ana fitar da waɗanda suke da special albashi, kama daga 'yan jarida, malaman asibiti da kuma su ire-iren malaman makarantu ilimi mai zurfi, wanda ba da daɗe wannan ba an yi ga malaman jami'ar Umaru Musa Yar'adua, wanda waɗanda suka rage su ne malaman jami'ar, malaman Hassan Usman Katsina Polytechnic da kuma malaman Isa Kaita College of Education da kuma waɗannan sauran colleges of health technology, wanda kuma ana nan ana bibiya a kuma ga Kowanne abin da doka da ka'ida na wannan profession din nashi ya tanada a tsari na albashi. Saboda haka abin da ba a yi ba ko kuma wanda ba a kan hanya yi shine za a hito a yi korafi a kan shi.
Idan muka kalli ƙananan hukumomi wanda ana ganin cewa kamar an saka masu dama suna ta ayyuka, so amma har yanzu kamar akwai zarge-zarge, musamman shi kan shi tsohon sakataren gwamnati ya kawo cewa asusun ƙananan hukumomin ba su ke iko da shi ba.
To a je a tambayi shugabannin ƙananan hukuma, a je a tambayi al'ummar da suke wannan ƙananan hukuma, a ga sun ga canji a kafin zuwan Malam Dikko Umar Radda da kuma lokacin da Malam Dikko Umar Radda ya zo a tsari na ƙananan hukumomi. Ko ba abin da zai hito ba ne bai ta ihu ya ta cece ku ce, ɗan Najeriya ne shi, yana da yancin faɗan albarkacin bakin shi, ba mai iya hana shi hidi. Sannan kuma yana da yanci ne ya bibiyi kadin haƙƙin al'ummomin jihar Katsina, musamman al'ummomin ƙananan hukumomi, musamman ƙaramar hukumar ce ta Dan Musa. Ina son in ba shi sata ansa, na ga recently wani lauya ɗan ƙaramar hukumar Funtuwa ya shigar da ƙarar shugaban ƙaramar hukumar Funtuwa ne ya hito ya masu bayanin yadda ya da haƙoƙin kuɗaɗen. Saboda haka ba hitowa ba za ya taɓa ɓatu ya yi ƙoƙarin yin ɓatanci ga wani. A'a, abin da ya kamata yi shine ya bibi gaskiya al'amarin nan, idan da gaske yake yi, ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar shi ta hanyar bin kadi na waɗannan kuɗaɗen nashi. Akwai hukumar ICPC, akwai hukumar EFCC, a nan jihar Katsina akwai hukuma ta Anti-Corruption Commission. Saboda haka idan shi ma iya yi, ya tafi ya wayar da kan al'ummar ƙaramar hukumar Dan Musa da sauran al'ummomin ƙananan hukumomi su bi kadin haƙoƙinsu, ba ya zo ya ta maganganu ba na cike da son rai da kuma son zuciya. Saboda haka a magana ƙananan hukumomi ya zahar wannan is a bygone issue a wannan gwamnatin tamu ta jihar Katsina. An riga an saka musu kuɗaɗensu, suna ci gaba da gudanar da ayyuka. Ran ƙananan hukumomi ya dawo, al'ummomin karkara suna alasan barka kuma suna godiya, duba da la'akari da yadda aka ba su dama, musamman suke kawo ire-iren tsarin da suke son a gudanar musu da aiki, wanda na tsinkaye shi yana magana cewa wai daga Ministry for Local Government ake tura cewa ga irin aikin da za a yi, wanda ya mance da al'ummomin na jihar Katsina ƙananan mazaɓin kansila 361 su ne aka ba dama su zanna su fito irin aikin da suke so, a kuma ba su dama. Wani lokacin a ba su kuɗaɗen nan su je a yi supervision su gudanar da aikan nan da kansu, wani lokaci kuma su kawo ma ko shugaban ƙaramar hukuma ko kuma a gwamnatin jiha a tura ma ɓangaren da yake da alhakin gudanar da wannan aikin, a je a gudanar na musu da wannan aiki.
Akwai wata magana wadda ake ganin kamar ba ta yi wasu al'ummar jihar Katsina daɗi ba, kamar tana cike da rashin tausasawa al'ummar Katsina, wadda gwamna ya ce ko yanzu kasuwa ta watse ɗan kula ya ci riba, wanda har wasu suke ta tsokaci shi kanshi daktan yayi yana ana ganin kamar ba a mutunta 'yan Katsina ba, duba da yake shugaba ya wannan magana ɗin.
Har Zaharaddini, mutum nawa ne suka hito suka ce ba a mutunta 'yan Katsina ba? Mutum nawa ne suka hito suka yi korafi? Wannan abun wani abu ne na ko dai son zuciya ko kuma a rashin fahimta. Saboda haka abin da yasa zai zama son zuciya, dukkan al'umma jihar Katsina Hausawa ne. Hausawa ne suke jihar Katsina, riga ce ba wuya Malam Dikko Umar ɗaya ɗinka, kuma ya ɗinka rigar nan ba wuya, akwai specifically mutanen da ya kamata dama su sanya ta, kuma wanda ɗaya daga cikin masu rigar nan ya zo ya sanya abin shi shine tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina a Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Abinda Malam Dikko ɗaya yake magana akan shi shine Allah ya nuna mashi, ya kuma ba shi dama ya aiwatar, ya ba shi jagoranci jihar Katsina, kuma ya ba shi iko da dama na nuna ma al'ummar jihar Katsina cewa yana da kyawawan ƙudurori. Ya zo ya yi abin da su Dr. Mustapha Muhammad Inuwa suka kasa yi a lokacin da suka samu dama, musamman a ɓangaren tsaro. Saboda haka da ya zo a gwamnan jihar Katsina, Mustapha Muhammad Inuwa ya jagoranci kwamitin harkokin tsaro na jihar Katsina. A yankin ƙaramar hukumar Dan Musa tana cikin wuraren da ake gudanar da wannan banditry. Ya zo ya gudanar sasanci na san rai, abin bai wokin ba al'umma. Malam Dikko Umar da ya zo ya nuna ma al'umma ƙaramar hukumar Dan Musa sasancin ne yana yiwa, an yi shi ana gudanar da harkokin rayuwa. Malam Dikko Umar da ya zo ya nuna ma al'ummar jihar Katsina aiki yan banga da kuma yan siyo suna da rawar da za su iya takawa a harkokin tsaro domin su taimaka ma jami'an tsaron 'yan sanda da DSS da sojoji da civil defense, wanda Mustapha Muhammad Inuwa sun yi abin da suka ga dama a wannan lokacin. Malam Dikko Umar ɗaya hito ya nuna ma al'ummar jihar Katsina cewa jihar Katsina tana da kuɗaɗen da za ta iya tallafa ma al'ummomin da ibtila'in yan bindiga ya shafa da kuɗaɗen magani da kuɗaɗen tallafi na abincin da za su ɗan dogara Kafin su komo harkokin rayuwarsu, wanda a lokacin da Mustapha Muhammad Inuwa ya samu dama bai yi wannan abu, Malam Dikko Umar Ɗaya zo yayi. Malam Dikko Umar Ɗaya nuna ma al'ummar jihar Katsina, jihar Katsina tana iya so motocin silke ga jami'an tsaro, tana iya so mashina ga jami'an tsaro, tana iya so motocin sintiri ga jami'an tsaro, wanda Mustapha Muhammad Inuwa a lokacin da yake jagoranta kwamitin tsaro ko allura bai ba da dama aka so. Saboda haka a magana harkar tsaro da harkar lafiya da harkar ilimi da dukkan wani nau'i na tafiyar da harkokin ɓangaren gwamnati wanda talakawan jihar Katsina za su samu nutsuwa, Malam Dikko Umar da Allah ya bashi gwamnatin mulkin jihar Katsina, kuma ya bashi dama ya aiwatar da waɗannan abubuwan wanda a Mustapha Muhammad Inuwa a wancan lokacin yake gaya ma al'ummar jihar Katsina ba abu ba ne ba mai yiwuwa.
Amma SA, mutum ya shekara 7 da wani abu a sakataren gwamnati, a gwamnati shekara 8 baki ɗaya, idan ka ce babu abin da ko kuma ana kanan bai maye komai ba, ai kamar babu su yi gwamnati ba kenan.
Ba zarar ne, ai jihar Katsina aka yi abun nan, kuma ai jihar Katsina aka yi wannan abu, kuma wannan ya nuna maka da ya tsaya da neman takarar gwamnan jihar Katsina, ai mutanen jihar Katsina waɗanda ya yi wannan abu, musamman na constituency ɗin shi Safana Batsari Ɗan Musa, sun nuna mashi bai yi komi ba, inda suka nuna mashi ta hanyar kaɗa ƙuri'a. Sannan kuma ya kuma fita ya canza jam'iyya, aka ba shi jagorancin yaƙin neman zaɓe. A nan ma al'ummar jihar Katsina da kuma al'ummar Rumfashi da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa nan ma suka tabbatar ma duniya da cewa ba su gamsu da abin da ya ba a lokacin da ya samu dama, kuma bai yi abin da ya dace. Saboda haka kaga duk ya hito ya yi wata maganganu, ni in ma hito in ce bai yi komai ba, ai kawo ma na yi kuskure ne, domin al'ummar da ya yi abin nan sun nuna mashi bai yi komai ba har karo na biyu. Sun kada shi primary election, sun kada ɗan takarar shi a secondary election. Kuma a Azarari, ina son ka sani akwai wata magana da ya mai cike da ban al'ajabi, musamman wanda ya magana cewa su sun yarda Allah shi ke ba da mulki ga inda ya so. Eh, wannan ai ba faɗa shi bace ba, ai Alƙur'ani ce fassara, ko matsayin shi na musulmi dole ya fassara ta a yadda take. Sai dai an kabibi tarihin yadda yake gudanar da harkokin siyasa shi mai girma tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa bai yi amfani da wannan aya ta Alƙur'ani. Idan ka duba irin rawar da ya daka a lokacin zaɓen 1999, wanda ya kasance jagoran yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar gwamnan APP a wannan lokaci, Allah ya bada mulki ga Malam Umar Musa Yar'adua. Da Allah ya bada mulki ga Malam Umar Musa Yar'adua, sai ya kasa tsaya da kai waccan gwagwarmaya, sai ya tsallake ya faɗo cikin gwamnatin Malam Umar Musa Yar'adua, wanda a cikin gwamnatin nan ta Malam Umar Musa Yar'adua ana tafiya a lanza layi, Allah ya kawo Barista Ibrahim Shehu Shema. Mustapha Muhammad Inuwa ya ƙi yarda da cewa Allah shi ke bada mulki da ya ba Barista Ibrahim Shehu Shema, ya koma gehe ya ci gaba da abin da ya ga dama. Aka taho a 2011 aka kafa jam'iyyar CPC. Mustapha Muhammad Inuwa ya shiga cikin jam'iyyar CPC, suka zo suka yi conducting na zaɓen fitar da gwani. Allah ya ba wasu mutane, wasu bayan Allah suka ci primary election na fitar da gwani. Mustapha Muhammad Inuwa yana cikin jagororin da suka iya yarda da cewa Allah ne ya ba waɗancan mutanen, suka tafi suka kai su kotu, aka anshe wannan kotu ta ƙwace wannan zaɓe. Aka taho 2014 ya tsaya takarar shugaban jam'iyyar CPC, APC a jihar Katsina. Malam Kabir Murja, Allah cikin shiga fara, ya tsaya. Dr. Abdulaziz Labo Mahuta ya tsaya. Malam Dikko Umar ya tsaya, wanda a daidai wannan lokacin shi da Malam Dikko Umar da sun fito daga group ɗaya, kuma a wannan lokacin Malam Dikko Umar da ya yi shi capacity na ya zama shugaban jam'iyya, domin ya yi shi tabbacin ƙuri'un da za su zo su yi zaɓe. Suka ta buga a zo a samu sasanci a tsakaninsu, wanda Malam Dikko Umar ɗaya yarda Allah shi ke bada mulki ga wanda ya so, ya janye ya bar shi Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Bayan ya janye ya bar mashi, kuma ya zo ya mashi duk irin biyayya da ake mashi ta shugabancin jam'iyyar APC da Allah ya bashi. Suka zo aka kafa gwamnati. Bayan an kafa gwamnati, suka taho aka zo aka buga primary election tsakanin Malam Dikko Umar da kuma shi Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, a inda a nan yayi ikirarin cewa Allah shi ke bada mulki ga wanda ya so. Saboda haka kuma a daidai wannan lokacin Allah kuma ya tabbatar mashi da cewa shi ke bada mulki ga wanda ya so, wanda ya nuna cewa a shi yana da ƙarfin iko da ƙarfin gwanan cewa da ya kamata a ce shi ne ya samu wannan takara. Wannan wurin ya hau kujerar naƙi, ya yarda ya fita ya canza jam'iyya, ya koma jam'iyyar PDP. Da ya shiga jam'iyyar nan ta PDP, aka zo aka buga zaɓe, Allah ya ba Malam Dikko Umar da. Kuma duk da haka nan duk wannan abubuwan bai ɗauki darasi ba, ya kuma ci gaba da faɗa da wannan mulki da Allah ya ba Malam Dikko Umar da. Sannan kuma ya ƙi yarda da cewa jagorancin da Sanata Yakubu Lado yake yi A cikin jam'iyyar PDP. Shi ma ne yarda da wannan, ya tsalle koma cikin jam'iyyar wata sabuwar jam'iyya.
ADC.
Wata sabuwar jam'iyya, ok, ADC. Saboda haka kaga magana ya hito ya gaya ma mutane cewa Allah shi ke bada mulki, ai dukkan mu musulmi ne, mun san aya Alqur'ani ce, matsayin shi na musulmi dole ya fassara ta, amma kuma mun bi tarihin shi, mun bibiye shi, babu inda ya aiki da ita, babu inda ya amfani da ita.
To, ina ga nan za mu dakata SE. A madadin kafafen sadarwar mu na Katsina Times, Katsina City News, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai ku biyo mu a wani lokaci in Allah ya kanmu domin ji daga shi SM ko kuma wani bakon namu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.